Gobarar wuta da ta tashi a kasuwar Kara wurin 'yan niƙa da ba a san sanadiyyarta ba, ta laƙume kimanin shaguna 50 da kayayyaki da kuma injimukan niƙa da kuɗaɗensu suka kai kimanin naira miliyan 250. Wasu daga cikin waɗanda ibtila'in ya faru da su sun shaida ma Hausa Bakwai cewa sun samu labarin tashin gobarar ne da misalin ƙarfe 11:30 na dare. Ɗaya daga cikinsu ya bayyana cewa kimanin miliyan 10 ne hasarar da ya yi a ɓangarensa.
Gaskiya babu wanda ya san musabbabin tashinta. Wajajen ƙarfe 11 aka kira mu cewa kasuwan mu ta kama. Ni dai ko da ni iso wurin nan 11:20. Layin nan gaba ɗaya ya ƙone, sauran shagona da na ciyaman da wani mai tireda a ciki. An ka ce a buɗe, an ka fashe shagon, an ka ce a cire ba su ciruwa, sai aka ce a masara da wani reza daga sama ya kama da wuta, sai na ce kan kowa ya shiga, sai aka ce a'a. Suna ganin laifina, na ce akan wanda ya shiga. Don ina gudun wani shagon. Ina cikin magana kawai sai sama ya rufe.
Lallai asarar da muka samu gaba mu, mun samu asarar miliyan 250 dukkanmu. Akalla na samu asarar kusan miliyan 10. Gwamnatin tarayya da ta jiha da ta local government, don Allah ta taimaka mana, da masu hannu da shuni su taimaka.
Alhaji Abubakar Cika Sarkin Gishiri, ciyaman na 'yan kasuwar jihar Sokoto, ya jajanta ma 'yan kasuwar da ibtila'in ya faru da su, tare da yaba ma gwamnatin jihar Sokoto a bisa kulawar da ta nuna da kuma jinjina ga 'yan jami'an kwana-kwana da suka kai gudunmuwa a cikin lokaci.
Kowace irin jarabawa ka zuwa ga musulmi ɗan adam, mun san cewa duk musulmi lokacin da abu ya same shi yakan mai dama Allah. Don haka an ɗauki wannan jarabawa tamkar yadda jarabawa ke zuwa ga kowane ɗan adam. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maida musu da mahicin alherinsa, Allah ya tsare aukuwa haka gaba. Muna ƙara kira ga gwamnatin jihar Sokoto bisa ga irin taimako da kulawa take da 'yan kasuwa na wannan jiha, da a taimaka musu da dangane da rage raɗaɗin wannan ibtila'i da ya same su. Mun sani cewa kowane lokaci idan irin waɗannan abubuwa suka faru, gwamnatin jihar Sokoto tana iyakacin ƙoƙarinta na ganin cewa ta taimaki al'ummata kuma ta biya musu buƙatunsu. Muna to ai gaskiya sai mu yi musu godiya, don gaskiya an yi tuya an mance da albasa. Ya kamata mu gode ma fire service na jihar Sokoto don su iyakacin ƙoƙarinsu, don sama da mota shida suka je wurin. Ba da suka zo cikin lokaci ba, motar nan za ta bazu ba a san inda za ta tsaya ba. Don haka gaskiya muna gode ma 'yan fire service na ayyukan da sun kai, don sama da mota shida cikin wannan lokaci suka je wannan wuri. Da ba su je da gaggawa ba, ba su ba da gudunmawa ba, kila ma da duk kara kasuwar Kara gaba ɗaya. Alhamdulillah, gudunmawar da suka ba da kuma sai Allah ya taƙaita.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.